Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 22 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1445 bayan jiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Nuwamban shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga takaitattun labaran. Ƙungiyar Shugabannin Matasan Arewa NYLF ta bayyana cewa 'yan arewacin Najeriya ba su da hurumin yin ƙorafe-ƙorafe a kan naɗe-naɗen da Shugaba Bola Tinubu yake yi. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Elliot Afiyo shi ne ya bayyana hakan a yayin taron manema labarai da ƙungiyar ta yi a jihar Ogun. Ya ce 'yan yankin na Arewa na ƙorafe-ƙorafe da cece-kuce a kan yadda Shugaba Tinubu ya fi baiwa yankin kudu maso yamma muƙamai a gwamnatinsa, wanda hakan ya sanya 'yan Arewa suke ƙalubalantar naɗe-naɗen. A nan kuwa, wata kotu da ke jihar Jigawa ta gurfanar da mai unguwar Ɗangulum da ke ƙaramar hukumar Gwaram ta jihar bisa zarginsa da yi wa wata yarinya fyaɗe da kuma sanya mata cutar HIV. Kotun ta bayyana cewa mahaifin yarinyar ne ya shigar da ƙarar gabanta, yana mai zargin mai unguwar da yi wa 'yar tasa fyaɗe har ta kai ga ya yi mata juna biyu. Al'ummar Fulani makiyaya da ke jihar Kogi sun nuna goyon bayansu ga ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a jihar, Ahmad Ododo, gabanin gabatowar zaɓen gwamnan jihar a ranar Asabar mai zuwa. Mai magana da yawun al'ummar ta Fulani a jihar, Farfesa Muhammad Abdullahi, shine ya bayyana hakan. Ya ce sun cimma matsayar zaɓen Ododo ne bisa nasarar da gwamnatin Yahaya Bello na jam'iyyar ta samu, musamman a ɓangaren samar da ababen more rayuwa ga al'ummar jihar ta Kogi. A nan kuwa, kotun ɗaukaka ƙara ta sake tabbatar da zaɓen Mr. Denis Edehosa na jam'iyyar APC a matsayin zaɓaɓɓen ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar tarayya ta Obiya a jihar Edo. Kotun ta yanke hukuncin ne a ranar Asabar, inda ta yi watsi da ƙarar da jam'iyyar PDP da Labour Party suka shigar gabanta, suna mai ƙalubalantar hukuncin da kotun ƙararrakin zaɓe ta yanke na tabbatarwa da ɗan majalisar na APC kujerarsa. Jami'an 'yan sanda a jihar Rivers sun kama wani mutum ɗauke da buhunhuna 300 na tabar wiwi da ke jihar a garin Fatakwal da ke jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, Nweyi Emeka, shine ya bayyana hakan, inda ya ce jami'an su na da ke sintiri ne suka kama motar da mutumin ke ciki cike da kayan laifin. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labarin na Matashiya TV. A madadin etan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, Amina Tar Muhammad Sada da kuni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.